Yau za mu yi batu ne a game da kalma. Kalma a Hausa na nufin lafazi mai ɗauke da cikakkiyar ma'ana a dunƙule. Kenan duk wata kalma idan aka ambace ta, za a tadda cewa tana ɗauke da ma'ana ta yadda idan aka tashi warware wannan ma'anar, za a ga cewa ma'anar ta daɗa faɗaɗa, ta kuma zurfafa, ta girmama. A rubuce za a tadda tsakanin kalma da wata kalmar za a ga akwai tazara, akwai fili tsakani. Ba a haɗa kalmomi biyu a wuri ɗaya. Da zarar an haɗa kalmomi guda biyu a wuri guda, to an saɓa wa ƙa'idar rubutun Hausa dangane da tantance adadin kalmomi. Haka kuma ba a buƙatar kalma guda a raba ta gida biyu. Misali, kalmar yarjejeniya kalma ce guda ɗaya, har in dai aka kuskura aka raba ta gida biyu, aka rubuta sashe na kalmar sannan aka bar fili aka sake rubuta sauran a ƙarshe, to wannan kuskure ne. Dole ne a rubuce ta a dunƙule gaba ɗayanta. Kalma a Hausa iri biyu ce, akwai gwauruwar kalma, akwai kuma raƙumar kalma. Ku biyo mu a darasi na gaba domin jin ma'anar gwauruwar kalma da kuma ma'anar raƙumar kalma ɗauke da misalai na kowannensu. Na gode, a huta lafiya.